Ko ya halatta a yi diban wata ta hanyar ilimin falaki?
To fa. Na'am. Ya ce ko ya halatta a yi dubin wata ta hanyar ilimin falaki? Sai tuna mun da wata tambaya da wani ya yi gaban malam. Malam Sani Adadi ya je gaida malam. Sai wani yake ce masa, alaga ta malam, wai mai hukuncin ilimin bugun ƙasa? Ga Malam Sani Adadi zaune, sai malam ya ce, Yakubu, amsa masa bayani. Na ce, alaji kan malam, ai ni ma ban san amsan ba. Allah shi gafarta, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Na'am, game da diban wata ta ilmul falak, malamai sun tattauna akan wannan matsala. Akwai hadisai da suka zo cewa ba a diba wata ta ilimin falaki, sai dai a diba wata da ido kawai zahiri. An gane wannan? Ko a diba wata ta ɓangaren lissafi. Shine manzo Allah yake cewa waton sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum to fa akmilu. Idan watan ya rufe to ku cika lissafi. To wani abin al'ajabi jama'a, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sai a yau muke ta gano hasken abin. Iyayenmu ko da suka bar duniya sun yi nisa wajen ba su ɗaukan azumi sai sun ga wata. Musamman ni mahaifinmu wani kuduwa ne, su biyu muka sani a Bauchi, da wani malami da ya rasu, shi ma malamin nan gabas da Bauchi ke, Allah ya karɓe shi, wani malami da ake cewa malam na Jitar, Allah ya ji kansu da rahama. Sai kuma shi malam namu, su ne waɗanda ba su yarda su ɗauki azumi ba sai sun gota, kuma ba su ajiyewa sai sun gota, kuma gwamnati ta kasa komi da su. Ashe kai abin yana damun gwamnati. Bayan wancan malami na Jitar ya rasu, sai ɗansa ya hau idi, sai aka kama shi sai gidan yari. Mu ma malam namu yana rasuwa, sai shi mai martaba sarki sai ya aiko da dogare da jami'an tsaro cewa a gaya ma na'ibin malam, idin nan fa da malam yake hau su ba su so ne, amma malam malam ne, don haka malam ya tafi yanzu, shi na'ibi kare kuskure hawan nan idin. Daga nan kuma aka yanke wannan alaƙa, shi kenan tafiya ta tafi. Wallahi jama'a ba mu gane ɗaukan azumi sai an ga wata da ajiye sai an ga wata da ilmul falak suke amfani ba sai a yanzu. Ya nuna mana ashe abin da suka riƙe suka cika kansa to ilimi ne ba jahilci ba ne. Ina fata an gane wannan. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sa duniya yau tana ta fitowa daga wancan inda aka fito, tana ta samun haske. Sai ga a yau Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana ta yaya ake ƙyanƙyashe wata, ta yaya wata yake fitowa, ta yaya kuma ake iya nuna shi har a samu a gan shi. An fahimci wannan? A yanzu maganar da muke ciki, malaman duniya sun haɗu sun yi ijima'i, sun haɗu gaba ɗaya cewa ya halatta a yi amfani da ilimin falaki akan diba wata. Wannan malamai sun tabbatar da haka, saboda shi ilimin falaki ilimi ne da Alkur'ani ya zo da shi, ilimi ne da ya tabbata. Misali, bari an ba da misali kaɗan. Watan mu na bana, wannan wata da muke cikinsa, idan muka kalli ran da aka ce an ga wata, a nan sashinmu ido bai isa ya ga wannan watan ba sai dai na'ura. Amma kuma ku ji abin mamaki, a lokacin an haifi watan, amma bai wuce awa 8 ba da kyankyashe shi da fitowansa. Don haka da ya fito bai wuce minti 47 zuwa da 8 ba. An fahimta? To in dai wata zai tsaya minti 47 da 8, ido bai isa ya gan shi ba, amma in akwai na'ura za a iya ganin sa, saboda lokacin sabon kyankyashewa ne. An gane karatun? To kuma a wannan lokacin dai in ka sake bin lissafin sai a nuna maka shi fa wannan wata na Ramadana kwana 30 zai, ba kwana 29 zai ba. An fahimci wannan? In dai magana a je a diba shi ne da ido, don kwana 29 ba idon da ya isa ya gan shi, wallahi al'azim. Kuma wannan ilimi ne ya tabbatar da haka. Ƙasar Saudiya su har su ma kai ƙarshen matsalan gaba ɗaya 30 ɗin za su yi. Kaga shi kenan. To kaga anan ilmul falak su sun yadda da wannan ilimin, kuma malaman duniya sun ga yiwuwan a wannan karnin ya halatta a yi amfani da wannan ilimi. Saboda me? Saboda akwai ilimoma da yawa da Qur'ani da hadisi bai san su ba, amma a yau sun bayyana. Ga su wayoyi duk muna riƙewa, babu ayan da ta maka fatawan ka riƙe waya, amma gashi ka yadda ka riƙe waya. Ba ayan da ta maka fatawan ka ɗaura agogo, kuma ka yadda ka ɗaura. Ba ayan da ta maka fatawan ka sa fanka a ɗakinka, gashi ka yadda da wannan. Kaga wannan duk ilimoma ne na ci gaban zamani. Ka yadda ka yi amfani da wasu, wasu kuma baka yadda ka yi amfani, to kaga akwai ƙalubale kenan. Wannan shine abubuwan da bincike na zamani ya nuna mana. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Jama'a dan yi to lokacin namu ya dan kure.
Na so muna da wani hamshakin malamin falaki a wannan wuri, yana zaune nan, wanda shine fardun fi fannihi a wannan jiha ta Zamfara, shine Alƙadi Malam Almustapha Balarabe. Ga lokacin namu ya tai, amma muna da minti 1 zuwa 2. Allah malam, a dan ce mana wani abu akan wannan fatawa. Karamakumullah. Na'am, amin ya rabbul alamin, amin, amin. Minti 1 zuwa 2 saboda lokacin ya shiga. Na'am. To. Na'am.
Malam ya gama bayani.
Na'am.
Na dai ɗan ƙarin bayani.
Na'am.
Muna da arba'atul mazahib na sunna.
Na'am.
Malikiya, Shafi'iyya ko Hanbaliya da
Na'am. Hanafiya.
Hanafiya.
Na'am.
Idan muka bi Shafi'iyya, za ga su ko shi abin da ilmul falak ya zo da shi, shi ne suke amfani da shi game da ganin wata. Saboda suna cewa ilmul falak shahadatul qat'i ce. Akwai shahadatul zanni, akwai shahadatul qat'i. Shahadatul zanni ga ganin wata na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa amfani da ita kawai gani. In mutane sun gani to sun gani. Shahada ce zanni, ana tsammanin waɗannan mutane sun ga abin nan, ko sun gani ko ba su gani ba. Jama'a mustafida ko kuma shaidun mutum biyu adalai. Amma su Shafi'a sun ɗauka ilmul falak ga ganin wata shahada ce ƙad'i, don lissahi ne ake biye da shi, kuma lissahin nan bai saɓawa. Ko da wanda bai ɗauka ba, shi ma lissahin shaka zai tsaya. Watan daga ran da aka ce watan Almuharram ya tsaya, idan ka ƙirga shi zuwa kwana 236, ran da bakwai a duniya ana tashi da azumin watan Ramadan. Kuma bai saba ko yau shekara nawa aka yi. Ko kai ka ki ɗauka, wagga ka ce baka ɗauka ba yanzu, kai ma sai ka kai wannan kwanakin. Sannan in ka ƙirga wannan wajaba, malaman suke ce mashi kun fayakun, adadin kun fayakun ne, kalmar kun fayakun. In ka lissa su ga sabi, za ka ga sun baka 236, ran da bakwai duniya ana tashi da azumi. Saboda haka mazhaba ta Shafi'a suka ce a'a, su kai tsaye ilmul falak shi suke amfani da shi, ba wai tun yanzu ba, ba tun gane ga na'urar ta yanzu ba. Bari mu tsaya na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhaji Bello ya addu'a.
Dole in za ka yi magana ka tsaya ka auna tukunna. To wannan sai Annabi ya gan shi akai. Ci a gaba sai na ga wani mutum zai ɗauki kaya, kaya ne masu nauyi, yayyayi ya ɗauki kayan ya gagara. Kaga me ya kamata ya yi? Sai ya rage. Ya ce kawai sai na ga mutumin nan ya kwance kayan, yana ƙarawa kuma yana jibgawa sama. Sai na ce, Jibril, wancan waye? Ya ce wannan al'ummanka kenan wanda bai biya haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah ba. Ya ce jama'a, ku zo ku zaɓe ni, zan muku adalci. Amma har bai yi kansa adalci ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka samu cika da imani. Ya ce sai na ga wani mutum kuma ana sa mai ƙugiya a bakinsa, in an keta ƙugiyan sai an yi tafiyan milamilai. Ya ce sai mala'iku sun dangana da wata katanga, kafin su dawo kece bakin da suka yi, Allah ya sake nanike bakin ya koma yadda yake, sai su sake sawa ana. Sai ta Jibrilu, wancan waye? Sai ce wannan cikin al'ummanka kenan, huwa allazi yaqdhibu kidhbatan fata'ummul ufq. Yace wannan shine cikin al'ummanka wanda zai ƙarya cikin awa ɗaya ƙaryan ta zagaye duniya gaba ɗaya. Wannan hadisin ya jefa malamai cikin shakku, suka yi ta mamare malamai magabata, sai yanzu fasarar hadisin ya tabbata. Saboda su malaman mu can magabata ai sun san duk waɗannan social media. In ka duba cikin tafsirin Ibn al-Arabi al-Hatimi, ai yayi ishara, yana cewa idan Yahudu da Nasara suka haɗu, yace zaka ga suna hawa ƙarfe, kuma ƙarfen da wuta yake aiki, sai su yi cikin sama da shi. Kaga yana nufin jirgin sama kenan. Duk waɗannan abubuwan yayi bayanin su shekara 800 da suka gabata. Allah ya ƙara musu yadda. To waɗannan al'amura sun faru, sai malamai suka yi ta taraddudi, to ko mota ce, in mutum ya shiga mota ya ƙarya, kafin ya kai gari awa ɗaya ƙarya ta game gari. Aka ce a ba mota ba ne. Aka kai a ce jirgin sama ne. Jirgin sama yana iya zagaye duniya cikin awa ɗaya? Bai. Ashe kai social media ne Annabi ya nufi. Yanzu sai ka kuntuka ƙarya, Kafin ka tashi daga nan ƙaryan ta kai Cana, har ta game duniya gaba ɗaya. To kun ga irin wannan duk darussa ne da ya kamata mu kiyaye su. Waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Wannan ƙasa da Allah ya halitta akwai darussa a bayanta, saman ma akwai darussa, akwai abubuwa mabambanta. Mun ce ba wannan maganan muke yi ba, saboda haka bayanin da muka yi jiya zai iya gamsar da mu. Sai dai cikin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya je Baitul Laham inda aka haifi Annabi Isa. Yace kafin in kai wurin, yace sai na wuce wani rami kaman kabari yake nufi. Yace a ramin sai na ji kamshin turaren aljanna. Sai na ce a wannan kuma fa? Sai aka ce da ni ai kabarin Mashiɗa ce, wata mata mai tsifa mai yin kitso ma 'ya'yan Fir'auna da matan Fir'auna. Ita ƙwararra ce wajen kitso, Allah ya ɗaukaka ta, ta iya kitso. To matan Hizqil ne, rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imanahu. Ta sha imani na Annabi Musa, mijinta ya sha. Don haka ranar tana tsifa ma ɗiyar Fir'auna, fasaqata halmish, sai kawai ɗan tsinken sai ya faɗi mata kwatar ƙasa. Sai ta ce bismillah. Sai ya Fir'auna ta ce babanmu kenan ko? Ta ce a'a, ina nufin rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki. A'a, alaki rabbun gairu abi, kina da ubangiji banda ubana? Ta ce na'am. Ta ce babban magana. Ta ce to tsifa ya ƙare, kitso ya ƙare daga yau. In kan kina da wani abin bauta ba baban bai. Ta ce to magana ta ƙare. Fir'auna fa da gaske ya kiyaye kujerar nan tashi. Sai ya Fir'auna ta tashi ta je ta gaya mai, baba ka ji wata ta ce tana da ubangiji ba kai ba. Ah, eh. To Fir'auna ya ce a zo da ita. Aka zo da ita. Fir'auna ya ce alaki rabbun gairi, kina da ubangiji ba ni ba? Ƙala na'am. Ta ce ina da shi. Wane ne? Ta ce allazi khalaqa samawati wal ard. La hawla wala quwwata illa billah. Fir'auna ya ce babban magana, a gaban mu kika iya gaya mana wannan? Sai ne Fir'auna ya ce mafadawansa a tafi gidanta, duk yaran da aka isko a tattaro su gaba ɗaya. Dama Allah ya gaya mana wa fir'auna zil autad. Fir'auna ya sa aka tattaro ta da 'ya'yanta gaba ɗaya. Akwai wani rami da aka tona, in an wurga mutum ciki sai a kawo narkakken dalma sai a zuba, sai ka ga naman ya zogonye sai kashi. Azaban da yake kenan. Aka je gidanta aka tattaro ɗiyanta gaba ɗaya, ga ta da jariri sabon haihuwa. In an wurga wannan a zuba mai dalma ya narke gaba ɗaya ya mutu, a zuba wannan, sai da aka kawo kan uwan an gama da 'ya'yan gaba ɗaya. Ana jawo ta, kasan uwa da sai Allah, ana jawo ta sai ta yi turus a bakin rami. Fir'auna ce ko kina da magana? Ta ce ina da magana. Ce me magananki? Ta ce da Allah in aka kashe ni da ni da ɗiyana, ina son ka haɗa ƙasusuwan mu a rami ɗaya a rufe mu ciki. Sai ce za mu miki wannan alfama don kin daɗe kina bauta mana. To da aka jawo ta za a kawo ta, tunanin ɗan yaron nan na bayanta sai fara kuma gabanta yana faɗuwa. Kafin ta zo bakin rami gabanta na faɗuwa, tana tafiya a hankali, alaman dai za ta miƙa wuya ma Fir'auna. Sai ta ji ɗan jaririn ya jawo ya bubbuge bayan ta, ya ce ya umma. Sai ta yi haka, jariri da magana, ya ce mata ya umma ƙa'i wala ta khafi fa innaki alal haqq. Ya ce ya umma ki faɗa kawai, kar ki ja da baya, muna kan gaskiya. Kawai shikenan sai suka yi tambul suka faɗa cikin wutan gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce na biyo kabarin su a daren Isra'i sai na je na kamshin turaren aljanna. Allah ka samu cika da imani. To waɗannan duk ajiya ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Shine ma'anar waje annas sama'a saqafan mahfuza. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Amma su mushrikai da kafirai suna ta bijirewa ma Allah daga waɗannan manyan ayoyi. Shine mina shamsi wal qamari wan nujum. Suna bijirewa ga rana, ga wata, ga tauraru. Abinda zai baka mamaki, waɗannan rana da wata da tauraru ba su taɓa fashin fitowa ba. Amma yau anguwanku an ɗauke wuta ko ba a ɗauke ba? An ɗauke. Kaga aikin na adam kenan. Haka ne? An ɗauke network na waya ko ba a ɗauke ba? Network ɗin ma na waya sai ka isko gashi kullum kana biyan kuɗi ana janka haraji, amma kullum sai an ɗauke. Amma aikin Allah ba ɗaya yake da aikin ɗan adam ba. Ita ma wutan NEPA muna roƙon Allah ya tsere mana da ita a cikin wannan ƙasa tamu. Ma'aikatan gidan wuta muna sane suna cikin damuwa su ma bisa ga abin da yake faruwa, su ma Allah ya taimake su. Allah ya nuna mana wutan nan ta dawo ta tsaya da kafafuwanta, albarkan wannan wata na Ramadan. Allah ya ce suna bijirewa ga waɗannan manyan ayoyi na Allah.
Ma'ana dai shi Allah fa kullum ka daga kai sai ka isko wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah nan dai shine wanda ya halicci dare da kuma rana, wa shamsa wal qamara, ya halicci rana da wata. Kullun, dukkan ɗaya daga cikin waɗannan, fi falakin yusabbihu, suna tafiya a cikin falakinsu. Ma'ana rana tana da hanyoyin da take tafiya a cikin sama, wata tana da hanyoyin da take tafiya a sama. Idan ka ji an ce wata ya yi zazzaɓi ko wata ta yi zazzaɓi, to za ka ga cewa me ke sa wata ta yi zazzaɓi? Suka ce a hanyar da take kaucewa sai ta faɗa hanyar rana, hasken rana ko ya rinjaye nata, kawai sai ta ɓace. Wakila suka ce a'a, ai da ranan da watan duk hanyoyin nasu saman teku yake, domin ita wannan tekun ta ruwa idan suna tafiya suna keta wannan zango, idan wata ta kauce ma hanyanta sai ta fada cikin tekun. Shine duk ran da wata ta yi zazzaɓi, in ka diba in ta fara bayyana sai kaga ta yi bushi-bushi, ma'ana ta fito daga cikin ruwa ne, yanzu ta koma kan hanyarta na asali. An fahimci wannan? To shine zaka ji kafirai, akwai su kafirai da muke maƙwabtaka da su can gida, in an yi kusufin wata zaka ji sun kwana suna kiɗa, suna cewa dan uwa ya kama dan uwa, ana sake shi. Wai rana ya kama wata, rana ya kama wata, shine dan uwa ya kama dan uwa. Na'am. To kaga wannan yana nuna maka hukunci na Ubangiji. Abinda zaka ƙara mamaki, wannan ashamsu wal qamar, wato akwai ban mamaki ciki. Ranar da Ibrahimul Mu'azzam dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a ranan, to wata ta yi zazzaɓi, rana kai, rana ya yi zazzaɓi. Shine ake cewa ai ko rana ta san manya, yau dan manzon Allah ya rasu, dole shi ma ranan ma zazzaɓi ya kama ta. Sai annabi ya janye wannan. Annabi yakan gusar da mu kan duk abin da zai rikitar mana da tunani. Sai ya ce inna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah la yanqasifani bi mauti ahadin min bani adam. Annabi ya ce da rana da wata ayoyi ne na Ubangiji, ba su rufewa don mutuwan wani cikin 'ya'yan adam. Kaga annabi ya gusar da wancan camfin da za a yi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi abin da ya zo kenan a duniya, ya kore mana duk wani tunani, ya mai da mu kan Allah, duk abin da ya samu kai da kawai daga Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To a nan ash-shamsu wal qamar, rana da wata, manya manyan alamomi ne. Abin da zai baka mamaki, duk kullum fitowar nan da suke ba su taɓa fashi ba. A nan malaman tafsiri sun ɗan ja numfashi, suke cewa ai da ranan da watan ba su taɓa fashi ba sai ranan da wata, sai ranan da za a yi dare uku. Wace rana ne za a yi dare uku? Eh, wace rana ne za a yi dare uku? Ai mun yi karatu a nan. To muka ce wace rana ne za a yi dare uku? Muka ce dare uku yana daga cikin manyan alamomin alkiyama. Yana daga cikin alamomi lokacin da za a zo a yi bautan Allah, a yi a ga rana ta ƙi fitowa. Rana in ta je tana sujada a ƙarƙashin al'arshin Allah sai ta dawo. Duk da wannan maganan gaskiya akwai ta cewa akai cewa rana tana zuwa ƙarƙashin al'arshi. A rana ba ta isa ta je ƙarƙashin al'arshi ba, domin tafiya ƙarƙashin al'arshi hijabai da ake ketawa kafin a kai wurin, to maganan ba ta da za ka ga da wuya ta zama ta yi alaƙa. Tana dai zuwa inda taka zuwa kawai shikenan, sai a bacci bakin haka. Saboda ka san wasu maganganun malamai sun rubuta, akwai abubuwan da suke cewa za su yi muƙaddarat fuqaha, sai za mu kawo hukuncin da ko da abin ya zamo ya faru to ga yadda za a yi. Misali za ka ga ka san to wasu fuqaha'un su fiqihun suka sani ba su da ilmul falak. Ce misali idi da sallan idi da khusufi sai su haɗu rana ɗaya. To ya za a yi? Idin za a je a yi koko sallan kusufi za a je a yi? Akar makalla suna haɗuwa? Malamai suka ce ba su haɗuwa, saboda shi idi ba a yi ne sai 10 ga wata, watan sallah, sai kuma ƙarshen watan Ramadan ake idi. Shi ko kusufi yakan faru ne in ma tsakiyan wata, in ma saura kwana 2 wata ya ƙare. To kaga a nan in ka ce za ka haɗa alaƙan sai a ce ba zai ma yiwu ba. Shi ne su ulama falak suke cewa to ai alaƙan ba ta yiwuwa ne a ce a haɗa idi da kuma khusuf, salatul khusuf.
To amma su fuqaha suna cewa ai shi Allah mai iko ne akan komai, ta iya yiwuwa hakan ya faru. To ala ayi hali da suka ce in hakan ya faru, to me za a fara gabatarwa? A yi sallan idi ne ko kuma a yi kusufi ne? Sun fitar da ahkam har da abin da ba a saran ma ya faru, sun kawo sun rubuta mana shi, saboda in ya faru ba sai an samu wani iskali ba. Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara yadda da su. Na'am, to anan waɗannan ashamsu wal qamar manyan alamomi ne guda biyu manya. Wannan rana da wata ba su taɓa fashin fitowa ba tun da suke, amma ranar da waƙa'atul waqi'a ta faru da a yi dare uku, ba an yi dare uku rana za ta je inda take zuwa ta roƙi Ubangiji ta ce ya Allah, matafata fa yana da nisa, ko kallon ta ba a yi, ta yi ta yi ta yi a fita batunta, sai an share dare uku, sai mala'ika Jibril da Mika'il sai su riko ƙahon rana sai su jawo ta. Idan suka jawo ta kawai shikenan sai a zo da ita tsakiyar duniya. La haula wala quwwata. To abinda hadisin wato Hudhaifatul Yaman yake cewa idan wannan ranar ta fito, ya ce a nan za ka ga ana ta tururuwa, gudu ake, ana zuwa gidan malamai, kafirai suna ce a ba su kalmar shahada, ce ina ai la tanfa'u nafsin imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ai an rufe ƙofar tuba, don haka ko kai imani ko kar kai imani, waqa'atil waqi'a jaffal qalam, alƙalamin har ya bushe. To kaga za a yi nadama ce wanda ba ta da amfani. To anan malaman mu suke cewa mu yi amfani da daman da muke da shi a yanzu mu tuba ga Allah, mu gaggauta tuba. Allah subhanahu wataala yana karɓan tuba, Allah yana farin ciki da mai tuba fiye da mutumin da ya ɗauko hayar raƙumi, kuma an san shi, an san gidansa da iyalansa. Hayar raƙumi fa ya ɗauka, ya ɗauko kayan zinari zai kai gari kaza. Yana cikin tafiya kawai sai raƙumi ya ɓace. Ya je ya ɗan huta ƙarƙashin wata itaciya, ko da ya falka bacci ya ɗauke shi, ko da ya tashi ya diba ba raƙumi, sai ya shiga damuwa. Ya shiga biɗar raƙumi, ya faɗa nan ya faɗa nan, har ya faɗa wani kwari, ya isko ga ruwa masu sanyi, sai ya sha ruwan. Da ya sha ruwa sai bacci ya sake ɗaukansa a wurin, bacci ya ɗaukai, bacci kuma ya nauyi. Ko da ya falka, falkawan saka ya buɗe ido kawai sai ga raƙumi kwance a gabansa, ga kayan zinari da raƙumi ya ɗauko, babu abin da ya ɓace. Saboda farin cikinsa da ya ɗaga hannu sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai ne bawa, ni ne ubangiji. Malamai gaba ɗaya suna suka ce wannan bai yi laifi ba domin ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. An gane wannan? Tsananin farin ciki ne kai shiga wannan. Har a wurin Allah ya yi idirahul madi. Anan akwai idirahul madi, tsallaka gona da iri, amma kuma Allah ba zai mai hukunci da wannan abin da ya ba. An fahimci wannan? Saboda farin ciki ne ya sa shi kan faɗawa kan wannan kuskuren. To sai aka ce Allah yana farin ciki da bawa da ya ɗaga hannu yana tuba fiye da mutumin nan da ya gane raƙuminsa a wannan lokacin. Kaga anan ya wajaba gare mu jama'a gaba ɗaya mu tashi tsaye mu tuba ga Allah tun kafin a kulle mana kofan tuba. Allah ka samu gama lafiya. Allah ka samu gama lafiya. To shine ne ce fi falakin yusabbihu, kowanne yana tafiya ne a cikin hanyarsa. Da rana da wata suna da hanyoyi, kuma kowa ba zai kauce ya faɗa hanyar kowa ba. Kamar kai ne da safe kawai sai ka ce wallahi yau da safe ko ina ganin abin mamaki yau. Menene? Ya ce kawai sai naga jirgin ƙasa ƙofar gidanmu ya biyo ya wuce, kuma ƙofar gidanku hanyar mota ne. Don Allah za a yarda da wannan magana? To kowace hanyar ta daban. Don haka wannan hanyar wannan ba zai faɗa cikin wannan ba. Allah ya ce kowane yana tafiya ne akan falakinsa, ma'ana akan hanyarsa kenan. Na'am. To Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهته.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsiran Allah da amincin Allah su ƙara tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah ta'ala, a wannan rana ta Asabar, 20 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1445, za mu ci gaba daga inda muka tsaya a tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Anbiya. A yau za mu tashi aya ta 30 zuwa inda Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarce mu da kaiwa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya haskaka al'amuranmu da hasken Alkur'ani. Allah ya ci gaba ya ce: "Wa ja'alna fil ardi rawasiya."
أعوذ بالله من الشيطان
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا الحزن إذا شئت سهلا.
بسم الله
اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحزن إذا شئت سهلا.
وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون. وجعلنا السماء سقفا محفوظا وهم عن آياتها معرضون. وهو الذي خلق الليل والنهار والشمس والقمر كل في فلك يسبحون.
Barakallahu fik. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Waja'alna fil ardi rawasiya", sai muka sanya duwatsu, jibalas sawabit, duwatsu manya-manya, fil ardi, a ƙasa, an da bihim, ai Allah da bihim ne shine asalin karatu, wato dan kar ƙasa ta zinki wato girgiza ita kadai, ta tahawwal kenan, tana yi kamar ta yanke ta koma inda ta fito. Waja'alna fiha fijajan, sai ko muka sanya waton fijajan, mashiga, fiha, a cikin waɗannan ƙasan, subulan, akwai hanyoyi da ake yin tafiya a ciki, la'allahum yahtadun. Mun yi wannan ne don al'umma su zama sun shirya, ila maqasidihim fil asfar, zuwa ga abin da suke nufi a cikin tafiya. Wa ja'alna samaa saqafan mahfuza, muka sanya sama ita kuma ta kasance rufi ne, ka saqafin lil baiti, kamar yadda ake rufe ɗaki, haka muka sanya sama ya zama rufi ne, mahafuza, kuma abin kiyayewa, an loko, babu wanda zai afkawa ya shiga cikin sama face an san da shi. Wa hum an ayatiha mu'ridun, amma duk da haka suna bijire ma ayoyin Allah, min shamsi wal qamari wan nujumi, da dukkan sauran waɗannan al'amura. Sai ka isko wanda ba su imani da Allah ba suna bijire ma waɗannan manyan ayoyi. La yatafakkaruna fiha, ba su yin tunani cikin irin waɗannan al'amura na Ubangiji. Fa ya'lamuna anna khaliqaha la sharika lahu, cewa wanda ya halicci waɗannan to tabbas bai da abokin tarayya. Wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahar. Ka annama su ila sa'ilu, kamar mai tambaya ne yake tambaya akan lamarin Allah, wai waye Allah? Sai aka ce huwa, shi dai ne, allazi khalaqa al-laila wan nahar, shine wanda ya halicci dare da kuma rana, wa shamsa wal qamara, ya halicci rana da wata, kullun fi falakin yusabbihun, dukkan su wato suna yin tasbihi ko kuma suna tafiya a cikin falakinsu. Yusabbihuna, suna tafiya, ay yasiruna bi sur'atin kasabihi fil ma'i, wato suna tafiya akan falakinsu kamar mai tafiya a cikin ruwa, in ya kama hanya sai ya ganshi yayi zirr yana ta tafiya. To haka rana da wata, kowanne yana da hanyoyin da Ubangiji ya kaddara masa yana tafiya a kansu. Na'am, waɗannan ayoyi Da kuma ayan da muka karanta jiya, wanda muka karanta jiya akwai bayanai da muka fara ɗauko su na al'ajaibu, abubuwan mamakai da Allah ya ajiye a bayan ƙasa. To ajaibun da Allah ya ajiye a bayan ƙasa ba za su ƙare ba, abubuwa ne masu ban mamaki saboda malamai sun yi rubuce-rubuce akan abin. Illa in muka ɗauko bayani za mu zinki takaita bayanin, kuma sai mu zinki ba da littattafai, sai ana zuwa ana ganin ƙarashin bayani. Yawa, sai ana zuwa ana ganin ƙarashin bayani a cikin abubuwan da ba a faɗi ba. In ana duba irin su Albidaya wan Nihaya, irin su Qisasul Anbiya wanda ake cewa Ara'isul Majalis, da sauran manyan littattafai na tarihi, su Siyaru A'lamin Nubala, za a ga cikin wasu abubuwa, musamman ana diba manyan tafsirai irin su tafsirin Tabari, irin su tafsirin Alƙurɗabi, irin su Zamakhshari da sauran manyan tafasir, za a ga cikon wasu bayanonan da ba mu iya warware su ba a ciki. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu sa'a. Allah ya ce waje alna fil ardin rawasiya, mu muka sanya duwatsu a kan ƙasa. Wannan Imamu Fakhruddin Razi rahimahullah ya yi dogon numfashi a cikin tafsirinsa mai suna Tafsirul Kabir, ya yi maganganu game da abin da Allah maɗaukakin sarki yake nufi da aza duwatsu a bayan ƙasa da kuma wasu ma'adanai da irin ruwa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ajiye a bayan ƙasa. Ita wannan ƙasa da muke gani, da za ka ɗauke ta, da za ka ɗauki ƙasa haka shatinta da take, in ka ɗauki duniya gaba ɗayanta a haka wannan da'iran, to in ka diba za ka ga ɗan wannan tsibirin shine duniya, nan gaba ɗaya ruwa ne. Ma'ana duniya da za ka kasa ta kashi 100, to kashi 90 duk ruwa ne, kashi 10 ne kawai ɗan filin da ake ɗan yawace yawace a ciki. Dufa faɗin ƙasar nan da muke gani, to amma ruwan kuma shine gaba da su. Akwai manyan teku-teku da suka zagaye wannan duniya da muke cikinta. Akwai Tawilu, akwai Hawilu, akwai Nasiku, akwai Mansiku. Mala'ika Mika'il shine wanda yake kula da waɗannan ma'adanai na ruwa. Shine Allah yake cewa idza shamsun kuwirat.
إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار فجرت وإذا النفوس زوجت.
Subhanallah. Barakallahu fik. Allah yana gaya mana alamomin tashin alkiyama, sai idza shamsun kuwirat, ce ku tuna lokacin da ranar nan za ta rasa haske, sai ta koma kaman gawayi, sai ta koma kaman gawayi. Wa idza shamsun kuwirat wa idza nujumun kadarat. Su ma haka taurari da ka isko gaba ɗaya sun tsatsaya cik, ba su da kami. Wa idhal jibalu suwirat, lokacin da su ma duwatsu suka koma kaman soso, haka za ka ga dutse yana ta tafiya. Wa taral jibalu, za ka ga duwatsu ƙofar gidanka, sai ka ga dutse kamar leda yana tafiya. Kai ka kuma ba a tada alkiyama ba, kai ka san akwai wata magana. Hattan gaba sai Allah yake cewa wa idhal biharu fujirat, ya ce ku tuna lokacin da gulbi fujirat, ma'ana zai ambaliya, da gulbin nan yayi ambaliya ya haɗe, sai ka ga da Tawilu da Hawilu da nasu kana sai su haɗe gaba ɗaya, sai duniya sai ta nitse cikin su. Shikenan kuma lokacin alkiyama, waqa'atil waqi'a, lokacin yana nan tafi. Allah ka samu cika da imani, Allah ka samu cika da imani. Na'am, sai Allah yake cewa mun sanya waɗannan duwatsu, waja'alna fiha sub'atun fijajan, muka sanya hanyoyi a ciki, a waɗannan duwatsun da muke gani, wato a waɗannan ƙasa kai, wannan ƙasa da muke tafiya a kanta. To Allah ya sanya abin da ake cewa fijaj, ai subul, hanyoyi da suke sadarwa daga wannan hanya zuwa wannan, daga wannan gari zuwa wannan gari. Wannan fa duk iko ne na Allah. A da can lokacin da ake tafiya, akwai wanda ake cansa madugu, safir kenan, safir a Larabci ana ce da shi safir, madugu. In ana tafiya sai aka ɓace hanya, shi ake saurari, sai ce ku ɗebo mun ƙasan wurin. In an ɗebo sai ya sunsuna ƙasan haka, sai ce nan wuri kaza ne, a ci gaba da tafiya. Sa'an Kuma Allah ya sanya tauraru dan a zinki gano alamomi. An fahimta? Akwai tauraru da ake tafiya ana gano yanzu ina muke, gabas muka yi ko yamma, irin su umudu, irin su banatu na ashin, irin su far'u muqaddam, far'u mu'akhkhar. Suna ɗagawa ido haka sai su gano to muna wuri kaza kenan yanzu, kuma mun fito wuri kaza. Sa'annan akwai lokacin da ake tafiya cikin sahara, can zaka da inda Imra'ul Qais yake gaya mana, zaka dace idza safahu audun nabadi jarjara, can cikin qadiyya ta. To lokacin da shi audun nabadi ya sunsuna ƙasa haka, raƙumi bani baɗi, in an yi tafiya an ɓace hanya, sai a ga raƙumi ya sunsuna ƙasa haka, sai ya ɗaga kai ya girgiza, sai ka ji jarjara, sai ka ji yayi boda kawai, sai ya ce a biyo a kama tafiya. Akwai lokacin da za a kai kuma ruwa sun ƙare, babu ruwa. Shi dai raƙumin nan shi za a sake ishara zuwa gare shi. Akwai wurin da zaka ga raƙumi ya ji ya aza ƙirjinsa haka, da kaga ya fara miƙa ƙirjinsa ga wuri, to akwai rijiya a jiyan Allah a wurin. Babu wanda ya san tarihin wannan rijiya sai Allah. Wannan rijiya da an ga raƙumi ya aza ƙirjinsa a wajen, sai a sa mashi ana cakawa haka, sai ka ji ƙal an buge wani ƙarfe a ciki, sai a buɗe yashin. Ana buɗewa sai ka isko rijiya ne ajiyan Allah tana cike da ruwa. Sai ku yi amfani da shi ku sha, ku cika salkuna, kuma a zo a ci gaba da tafiya. Ubangiji ne ya aza wannan a bayan ƙasa. Shi ne yake cewa afala yanzuruna ilal ibil kai
أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت.
Barakallahu fik. Allah ya ce afala yanzuruna. In Allah zai misali sai ya baku misali da abin da kuke kusa da shi. Ya ce yanzu ba za ku yi lura ba ilal ibili kaifa khuliqat, ba ku kallo daga yadda Allah ya halicci raƙumi. Raƙumi, a halittar raƙumi akwai abin mamaki. Kuna ganin wani abu da ake ce ma a tarkib. A larabci muna da tarkibi, a ɗora wannan kalma kan wannan. To haka raƙumi Allah ya rakkaba shi dukkansa gaba ɗaya. Na farko dai gashi waton aya ne daga cikin ayoyin Allah. Musamman kaji Allah ya kamo abu cikin Ƙur'ani ya faɗe shi, to akwai asararu da Allah ya zuba ma wannan abin. To wannan raƙumi gaba ɗayansa aya ne daga cikin ayoyin Allah. Na farko, raƙumi da kake gani, idan ransa ya ɓaci yana faɗa da zaki kuma yana kashe zaki har lahira. Raƙumi idan ka buge shi kana yaro, in ka girma sai ya rama. Raƙumi yana kiyaye su masu kiwon raƙumi sun san haka. Akwai wata ran wani buzu da ya bugi raƙumi cikin mutane, bai ji daɗin bugun ba, sai ya ƙyace shi. Sai da dare yayi, shi buzun ya ƙware da harkar raƙuma. Da dare yayi, inda yake kwanciya sai ya ɗauko gungumen ice sai ya aza wajen, sai ya kawo bargo ya rufe. Can da dare yayi dare, sai raƙumi ya ɓalle igiya, sai fara sanda haka yana tafiya hankali. Sai da ya je raba gungumen huɗu, sai ya ɗaga sama, da ya yi tsalle sai ya naɗe ƙafafuwansa, da ya daki iccen na kawai sai raƙumin sai ya ɓare biyu, sai ya faɗi ya mutu. Shi ya san abin da raƙumi ya nufi. To raƙumi yana da wannan tunanin. In kun yi tafiya kuka ɓace, in aka samu audun na baɗi, to shi Allah ya mai tsinkaya na hangen nesa. In kun sa shi a gaba sai ka ga ya fidda ku zuwa ga hanya. Raƙumi Allah ya mai wannan. A halittansa gaba ɗai abubuwa ne masu ban mamaki. Ana shan nonon raƙumi don neman lafiya, ana shan fitsarin raƙumi don ciwon ƙuraje, ana amfani da naman raƙumi ana ci, shi ma magani ne. Sa'an nan ana amfani da gashin raƙumi da kashin raƙumi saboda yara masu firgita a wajen bacci aka musu hayaƙi da shi, suka kuma Allah ya jaye musu wannan firgita na jinnu da sauransu. Sa'an nan a cikin raƙumi, shi raƙumi in ta ɓace kan yi kwana 40 bai sha ruwa ba, bai shan ruwa saboda bai da maɗaciya. A jikin hantansa akwai wasu 'yan ruwa, amma ba maɗaciyan ba ne, kamar maɗaciyan ne, amma shi ruwan nasa farare ne sol. In ka dawo za ka ga yana cika kamar sirinjin guda na allura. To shi wannan ɗan ruwan nasa wani abin mamaki, idan ka ɗauko waɗannan ruwan akan sa sirinjin haka sai a jawo su. In aka jawo su sai ka samo kwalli, wannan kwalli farin kwalli, sai a ɗan daddaka kwallin, sai a fesa waɗannan ruwan a ciki. In aka fesa sai a bari sai sun shanye ruwan. In kwallin ya shanye ruwa kwana 1 zuwa 2, in ya shanye sai a je a niƙe kwallin. In ya yi laushi sai a ci gaba da shafawa. Wanda duk ya rasa ido In Allah yadda in an fara shafa wannan kwallin, sai kaga Allah ya dawo masa da ganinsa. Kaga a jikin raƙumi an samu asararu da yawa. To raƙumi yana da abubuwa mabambanta, ya ɗauki kaya ya kai muku zuwa inda ba ku iya kaiwa. In ka ga raƙumi ya ɗauki kaya ya ɗaga ƙafansa ya bugi ƙirji, rantsuwa ya da Allah, duk inda ake zuwa sai ya kai kayan nan. Raƙumi Allah ya masa baiwa mabambanta. To Allah subhanahu wataala ya ce mun kawo muku waɗannan duk a bayan ƙasa don su zama muku ayoyi, la'allahum yahtadun. An kawo wannan ne subulan la'allahum yahtadun. Ga hanyoyi da ake bi, ga ko ma'abuta bin hanyoyin, ko cewa ku za ku shirya, ila maqasidihim fil asfar, zuwa ga abin da Allah yake nufi cikin tafiye-tafiye. Ka ji kwanakin can ba da daɗewa ba aka gano wata hanya ta ƙasa, hanyar daga Katsina sai da ta kai har Kano, kuma hanyar ƙasa ce. Ƙasa fa za a yi ta bi da raƙuma da dawaki saboda neman tsaro irin na wancan lokacin. Sun tona hanya daga ƙasa, jakuna da raƙuma da sauransu duk suna bin ƙasa ɗin ana tafiya tun daga garin Katsina wannan har cikin Kano. Shine zaka gano azaman da mutanen da suke da shi. Yanzu babu wannan, babu wannan, saboda waɗancan mutane mutane ne ma'abuta himma aliya. Na'am. Waja'alna samaa saqafan mahfuza. Allah ya ce muka sanya sama ita kuma rufi ne abin kiyayewa. Ta ina za mu gano sama rufi ne abin kiyayewa? Shine kisan Isra'ihi wa mi'rajihi sallallahu alaihi wa sallam. Lokacin da aka Isra'i da manzon Allah ya ba mu wannan labari. Bayan dai labaran da annabi ya ba mu na sama gaba ɗaya, to kuma ya sake ba mu wasu labaran. Yanzu kenan masu cewa sun je duniyan wata, sun je duniyar kaza, mun gano ba can saman ba ne da ake faɗa. Sun je dai wani ɗan fili ne kawai da Allah maɗaukin sarki ya tanadi shi. Amma wancan saman ba ta iya zuwa sai wani tsani daga Ubangiji, domin tafiyan da za a yi tsakanin nama hanya. Suka jefe shi a kai, kansa ya fashe, kafansa suka fasa masa idon sawu, takalmansa suka cika da jini. Yana tafiya jini yana ɗaukansa, amma a haka ya ci gaba da tafiya. Ya je ya samu wata gona na mutanen Ɗa'ifa ne suna noma. Akwai wani bawansu, shi wannan bawan nasu mutumin ƙasar Nainawa ne, cikin mutanen Annabi Yunusa ibn Matta ne. Suna ta aiki, bawansu ne. Da suka ga annabi cikin damuwa, cikin tashin hankali, shi wannan bawan shi ma sai ya tausaya, sai ya ɗeba dabino sai kai wa ma'aiki, ya ce, "Bawan Allah, ga wannan kaɗan ci ko ka ɗan ji ƙarfin jikinka, mun gan ku cikin damuwa." Sai manzo Allah ya ɗauki dabino sai ya ce, "Bismillahir rahmanir rahim." Sai wannan banasari ya ce, "A'a, bismillahi fi ardina haza? A wannan ƙasa ana bismillah?" Sai annabi ya ce masa, "Halan ka san bismillah?" Ya ce, "Ƙwarai na sani." "Ina ka santa?" Sai ce, "Ai ni ba nan nake ba." Ya ce, "Ina kake?" Ya ce, "Ni ai ƙasar ina Nainawa, ni a ƙasar Nainawa nake," ma'ana ƙasar Annabi Yunus bin Matta alaihi salam. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce da shi, "Ah, to kai ka san Annabi Yunus bin Matta?" Sai ce, "Ƙwarai na san shi." Sai annabi, sai wannan mutum ya ƙara mamaki. Ai sai ya faɗi ƙasa, sai ya kama yatsun annabi, sai ya sumbunci shi, ya ce, "Kai ina ka san Annabi Yunus ɗan Matta?" Sai annabi ya ce, "Huwa nabiyyun wa ana nabiyyun." Ai Annabi Yunus bin Matta annabin Allah ne, ni ma annabin Allah ne. A'a, ai waɗancan mutane da suka turo wannan sai suka fahimci fa shi ma yana son ya karɓa kira. Shine nan take suka yi ƙoƙari suka kwaɓo shi, suka ci gaba da gana masa nau'o'an azaba kuma. To a wannan tafiyan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar waɗannan, ya bar gonan waɗannan mutane na mutanen Ta'ifa, yana tafiya ya je ƙarƙashin wata itaciya, jini na ɗibansa. Sai ga mala'iku, mala'iku suka zo. Bayan mala'iku sun sauko gaba ɗayansu na sama ta huɗu, suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam, "Kaga wannan mala'ika ne na iska, kaga wannan mala'ika ne na wuta, kaga wannan mala'ika ne na ruwa, kaga wannan mala'ika ne na duwatsu. Dukkan mu nan Allah ne ya turo mu mu zo mu baka kariya. Mutanen nan na Ɗa'ifa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mu tambaye ka, me kake so a yi wa mutanen Ɗa'ifa?" Abu Zaril Gifari ya ce, "Ka'anni anzuru nabiyyan ya haki nabiyyan min al'anbiya." Ya ce ina kallon manzon Allah yana koyi da wasu annabawa daga cikin annabawan Allah. Da mala'iku suka tambayi manzon Allah, "Me kake so a yi musu? In ruwan duwatsu kake so, to ga mala'ikan duwatsu.
In ruwan wuta kake so, ga mala'ikan wuta, ga mala'ikan dutse, ga mala'ikan ruwa, ga mala'ikan tsawa, kowa. Sai manzon Allah ya ce, Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Annabi ya ce abinda nake so a yi musu, ina son duk Allah ya gafarta musu. Allahu akbar. Anan sai mu dawo mu kalli addu'a da annabi ya ce, a'a, da annabi ya ce, sai ya ce Allahumma gafir, sai ya ce kuma li qaumi, bai ce li qaumin ba, sai kawo siga addu'a mudafu da mudafu ilai. Sai ce Allahumma gafir li qaumi fa innahum la ya'lam. Allah ka gafarta musu domin mutane na ne su ma, kuma abinda suka yi mun ba su san ni ko waye ba. Allahu akbar. Mala'ikun Allah suka yi mamakin irin wannan al'amarin. Duk bin Allah da suke, sai da suka ga wanda ya fi su bin Allah, su ma da mamaki suka koma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yi haƙuri, ya gaya ma mala'iku ku koma, ba abin da nake so a yi musu, ina fata a nan gaba cikin tsatson waɗannan Allah ya fidda wanda za su bauta ma Allah shi kaɗai. Duk fatan da annabi ya sai gashi, kaga su Abu Jahal, duk cutar da annabi da suka yi, annabi ka yi bakar addu'a ga Abu Jahal, ya ce in ina fatan cikin tsatsonsa, ya ce ni wanda duk nama addu'a daga shi har zuriyarsa sun tashi aiki. Manzo Allah ya ce ina fatan cikin tsatsonsu Allah ya tada wasu. Kadiba kaga irin su Walidu dan Mugira, wanda aya 9 ta sauka kansa, hammazin masha'in binami manna'in lil khairi mu'tadin asim utullin ba'da zalika zanim an kana zamalin wa haka dai. Amma annabi ya ce ba zan mai bakar addu'a ba. Ya ce shi ma ina fatan cikin tsatson, sai ga Allah ya musulunta da Khalid bin Walid, ɗansa ne na cikinsa. Abu Jahalin da walakanci da ya yi annabi da cutarwa da kuma ɗansa Ikirima, amma a ƙarshe sai ga Ikirima ya zo har Madina ya karɓi musulunci gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jirgin ruwa ya hau, yana tafiya zai bar Makka, ya ce ni bala'in ya ishe ni, muna yaƙi da mutumin amma kullum mutanensa ƙaruwa suka yi. Ce don haka kawai barin bari in tafi wata ƙasa in mutu a can. Ikirima ya ɗaura jakansa ya kama hanya, sai ya shiga jirgin ruwa. Yana shiga cikin jirgin ruwa ana tafiya, kawai sai ga igiyar ruwa ta taso. Sai matukin jirgi ya miƙe ya ce to jama'a, na tashi in gaya muku kowa ya yi ta kansa, ku ambaci Allah shi kaɗai, shi zai tseratar da ku, in kun haɗa da wani gunki Allah zai dulmuyar da ku cikin ruwan. Sai Abu Jahil ya ce a ai Ikirima ya ce a abinda muke yakan ɗan uwanmu akan cewa a bar haɗa Allah da gumaka, kuma gashi yau na fito waje, a wajen ma na isko maganan da ya tashi dole ita za a bi. Ya ce to ni Allah na yi alkawari in ka tseratar da mu zan je Madina in karɓi la ilaha illallah. Sai ko gashi Allah ya tseratar da su. Yana sauka sai ya dawo hanyar Madina. Yana zuwa sai ya tafi gidan Sayyidina Usman. Yana zuwa gidan Sayyidina Usman, dan uwan shi ne. Ya ce anya ku kana ga annabi zai yafe mu abin nan ne? Ya ce ba komi, kai haƙuri. Sayyidina Usman ashe tun da safe da aka yi sallah asuba manzo Allah ya ce masa bai yau fa kuna da bako. Suka ce ya Rasulullah bako? Ya ce wane ne bako? Ya ce a ku bari zai zo ku gan shi. Ai ko malam ana zaune da hantsi malam sai ga Ikirima. Sai ga Ikirima ya zo ya karɓi kalmar shahada, kuma musuluncinsa ya yi kyau har ya cika da imani. Kaga anan ana son kyakkyawan fata ga mai da'awa. To annabi sallallahu alaihi wasallam a shekaran da ake ce mata amul huzun ya shiga wannan damuwa. Ga masu taimaka masa sun yi wafati, ga wannan cutarwa na ɗa'ifa. To ya dawo gida, ya baro ɗa'ifa yana dawowa gida tsakanin makama Ibrahim da rijiyar Zamzam. Manzo Allah ya yi nafila raka'a biyu da daddare haka ya gincira, kawai sai ga mala'ika Jibril da buraka ya zo, ce Ubangiji yana gaishe ka kuma ana gayyatan ka yau. Sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya miƙe haka zai hau buraka sai ta zabura. Jibril ya daka mata tsawa ya ce tunda ita dama dabba ce ta annabawa kawai, ya ce ba annabin da ya kai wannan daraja duk cikin annabawan da suke tafiya a kanki. Ai sai ta yi ladabi. Ita annabi ya ce tana takawa ne a ƙasa ɗarfiya, inda duk ta hango can take takawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau buraka ana tafiya, da ta ɗaga kafa ta wurga, ta ƙara wurga, ta ƙara wurga, sai Baitul Laham. Tana zuwa Baitul Laham inda aka haifi Annabi Isa kenan. Shikenan sai ta ƙarasa da shi cikin masallacin Qudus. Ana cikin tafiya aka zo masallacin Qudus, aka buɗe masallaci, annabi ya shiga yana fila raka'a biyu, aka ɗauko masa giya da nono da kuma madara, watan giya da nono da zuma. Sai annabi ya zaɓi nono ya karɓa, sai ya sha nono, ya bismillah ya sha nono. Mala'ika ce asabtal fitra, ka dace da zaɓi.
Bayan Annabi ya kammala wannan, kawai shikenan sai aka cira da shi sama, aka tafi da shi sama, sama ta ɗaya. Shine can mai Dala'ilul Khairati yake ba mu kisoshi masu nauyi game da wannan tafiya. To ba sai mun ɗauko wancan kisoshin ba. Aka tafi da Annabi sama ta ɗaya, ana zuwa aka kwankwasa, sai mala'ikun da ke tsaron sama ta ɗaya suka ce, "Wane ne?" Ya ce, "Jibrilu ne." "Da kai da wa?" "Da ni da shugaba." "An aiko ne?" Suka ce, "An aiko." Ma'ana su ma suna mamaki, dama an ce mu sai ƙarshen alkiyama za a aiko shi, har an aiko? Suka ce, "An aiko." Suka buɗe. Ya ce ana nan kawai sai ga Annabi Adamu a cikin sama ta ɗaya yana ta bauta ma Allah. Ya ce, "Maraba da ɗana ɗan albarka, maraba da mutumin kirki." Ya ce Annabi Adamu ya yi mana addu'a ta alkhairi, muka yi bankwana, muka wuce sama ta biyu. Muna zuwa sama ta biyu sai ga Annabi Isa da Annabi Yahaya ibna khala, su ma suka yi wa Annabi addu'a, addu'a ta alkhairi. Shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya wuce, ya shiga sama ta uku, ya haɗu da annabawa cikinta, suka mai addu'a, ya wuce. Ya shiga sama ta huɗu, ya haɗu da annabawa, suka mai addu'a, ya haɗu da annabin Allah, shi ma ya mai addu'a, Annabi Harun, shine sama ta huɗu kenan. Ya haɗu, ya tafi sama ta biyar, ya haɗu da annabi a watan sama ta huɗu ya haɗu da Annabi Idrisu, sama ta biyar ya haɗu da Annabi Harun, sama ta shida ya haɗu da Annabi Musa, sama ta bakwai ya haɗu da Annabi Ibrahim. Haka da aka ci gaba da tafiya. Shine alfaza zai cewa sama'an sama'an summa zada ila sab'i ala liyara ma hasalatu dirayatu ra'atu biha an jabra ila riwayatu wa ma ba'da ra'ayul aini lil ilmi gayatu. Ana tafiya sai da aka kai rafiul awwal, rafiul a'la, ana zuwa Sidratul Muntaha. Kawai shikenan sai manzo Allah ya juyo, sai ga Jibrilu ya tsaya cik. Ya ce, "Mu je mana." Ya ce, "Ina ai in na ƙara taku guda nan za a shafe ni nima." Tafiyan ta zo da abubuwan ban mamaki. Bayan tsari da sama take da shi, Annabi ya dawo mana da wa'azoza mabambanta. Wannan tafiya a can ya an so mana sallah a Suratul Isra'i. Don mun kare wannan bayanin, ba sai mun dawo da shi baya ba. To amma da hikiman tafiyan ita dai sama, wa ja'alna sama'a saqafan mahfuza, mun sanya sama rufi ne, kuma akwai masu tsaronta a ciki. Baka isa ka iya shiga cikinta ba sai an maka izini. To abu na biyu a tafiyan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ga abubuwa na darussa kafin a kai Sidratul Muntaha. Ya ce ya ga abubuwa, ya ce na ga wasu mutane, ga nama an kawo musu mai soyayye, ga wani nama rubebbe da tsutsotsi a ciki. Ya ce sai na ga sun bar soyayyen naman suna ce rubebben. Ce, "Jibril, wancan suwaye ne?" Ya ce wannan shine yana da matansa ta aure, sai je yana zina, ya zubillah. Ce na biyu, muka ga wani mutum yana cikin ƙorama ta jini, bai ima cikinsa, leɓonsa ya sauko saman cikin, yana iyo haka cikin ruwa, in ya ɗago kai sai a sa duwatsu ana dukansa. Ce, "Jibril, wancan wane ne?" Ya ce wannan su ne masu cin riba cikin al'ummanka. Aka ci gaba da tafiya. Ya ce sai na ga wani katon bijimin sa ya fito cikin wani ɗan rami ɗan ƙanƙani, kuma yayye ya koma cikin ramin na ya gagara. Da ce, "Jibril, wancan fa?" Ya ce wannan cikin al'ummanka kenan, wanda bai auna magana sai ya furuta ta, magana zarar bunu da an fito da ita to ba ta komawa. Ke sa usi ka fi nazamil kalami bi sittatin in kunta lil musi shafiqa mudi'a la taghfilan sababal kalami waqtahu wa kaifa wa kam. In da kai magana ka tsaya ka auna tukunna. To wannan sai Annabi ya gan shi akai. Ci a gaba sai na ga wani mutum zai ɗauki kaya, kaya ne masu nauyi, yayyayi ya ɗauki kayan ya gagara. Kaga me ya kamata yayi? Sai ya rage. Ya ce kawai sai na ga mutumin nan ya kwance kayan, yana karawa kuma yana jibgawa sama. Sai na ce, "Jibril, wancan wa?" Ya ce wannan al'ummanka kenan, wanda bai biya haƙƙin da ke tsakaninsa da Allah ba, ya ce jama'a ku zo ku zaɓe ni zan muku adalci, amma har bai yi makansa adalci ba. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah ka samu cika da imani. Ya ce sai na ga wani mutum kuma ana sa mai ƙugiya a bakinsa, in an keta ƙugiyan sai an yi tafiyan milamilai. Ya ce sai mala'iku sun dangana da wata katanga, kafin su dawo kece bakin da suka yi, Allah ya sake nanike bakin ya koma yadda yake, sai su sake sawa ana. Sai ta Jibrilu, wancan waye? Sai ce wannan cikin al'ummanka kenan, huwa allazi yaqdhibu kidhbatan fata'ummul ufqa. Yace wannan shine cikin al'ummanka wanda zai ƙarya cikin awa ɗaya ƙaryan ta zagaye duniya gaba ɗaya. Wannan hadisin ya jefa malamai cikin shakku, suka yi ta mamare malamai magabata, sai yanzu fasarar hadisin ya tabbata. Saboda su malaman mu can magabata ai sun san duk waɗannan social media. In ka duba cikin tafsirin Ibn al-Arabi al-Hatimi, ai yayi ishara Yana cewa idan Yahudu da Nasara suka haɗu, ya ce za ka ga suna hawa ƙarfe, kuma ƙarfen da wuta yake aiki, ce sai su yi cikin sama da shi. Kaga yana nufin jirgin sama kenan. Duk waɗannan abubuwan ya yi bayanin su shekara 800 da suka gabata. Allah ya ƙara musu yadda. To waɗannan al'amura sun faru, sai malamai suka yi ta taraddudi, to ko mota ce, in mutum ya shiga mota ya ƙarya, kafin ya kai gari awa ɗaya ƙarya ta game gari. Aka ce a ba mota ba ne. Aka kai a ce jirgin sama ne. Jirgin sama yana iya zagaye duniya cikin awa ɗaya? Bai. Ashe kai social media ne annabi ya nufi. Yanzu sai ka kuntuka ƙarya, kafin ka tashi daga nan ƙaryan ta kai cana, har ta game duniya gaba ɗaya. To kun ga irin wannan duk darussa ne da ya kamata mu kiyaye su. Waja'alna sama'a saqafan mahfuza. Wannan ƙasa da Allah ya halitta akwai darussa a bayanta, saman ma akwai darussa, akwai abubuwa mabambanta. Mun ce ba wannan maganan muke yi ba, saboda haka bayanin da muka yi jiya zai iya gamsar da mu. Sai dai cikin tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya je Baitul Laham inda aka haifi Annabi Isa. Yace kafin in kai wurin, ya ce sai na wuce wani rami kaman kabari yake nufi. Yace a ramin sai na ji kamshin turaren aljanna. Sai na ce a wannan kuma fa? Sai aka ce da ni ai kabarin Mashiɗa ce, wata mata mai tsifa mai yin kitso ma 'ya'yan Fir'auna da matan Fir'auna. Ita ƙwararra ce wajen kitso, Allah ya ɗaukaka ta, ta iya kitso. To matan Hizqil ne, rajulun mu'minun min ali Fir'aun yaktumu imanahu. Ta sha imani na Annabi Musa, mijinta ya sha. Don haka ranar tana tsifa ma ɗiyar Fir'auna, fasakaɗa halmish, sai kawai ɗan tsinken sai ya faɗi mata kwacar ƙasa. Sai ta ce bismillah. Sai ya Fir'auna ta ce babanmu kenan ko? Ta ce a'a, ina nufin rabbi wa rabbuki wa rabbu abiki. A'a, alaki rabbun gairu abi, kina da ubangiji banda ubana? Ta ce na'am. Ta ce babban magana. Ta ce to tsifa ya ƙare, kitso ya ƙare daga yau. In kan kina da wani abin bauta ba baban bai. Ta ce to magana ta ƙare. Fir'auna fa da gaske ya kiyaye kujerar nan tashi. Sai ya Fir'auna ta tashi ta je ta gaya mai, baba, ka ji wata tace tana da ubangiji ba kai ba. Ah, eh. To Fir'auna ya ce a zo da ita. Aka zo da ita. Fir'auna ya ce alaki rabbun gairi, kina da ubangiji ba ni ba? Ƙala na'am. Ta ce ina da shi. Wane ne? Ta ce allazi khalaqa samawati wal ard. La hawla wala quwwata illa billah. Fir'auna ya ce babban magana, a gaban mu kika iya gaya mana wannan? Sai ne Fir'auna ya ce mafadawansa a tafi gidanta, duk yaran da aka isko a tattaro su gaba ɗaya. Dama Allah ya gaya mana wa fir'auna zil autad. Fir'auna ya sa aka tattaro ta da 'ya'yanta gaba ɗaya. Akwai wani rami da aka tona, in an wurga mutum ciki sai a kawo narkakkan dalma sai a zuba, sai ka ga naman ya zogonye sai kashi. Azaban da yake kenan. Aka je gidanta aka tattaro ɗiyanta gaba ɗaya, ga ta da jariri sabon haihuwa. In an wurga wannan a zuba mai dalma ya narke gaba ɗaya ya mutu, a zuba wannan, sai da aka kawo kan uwan an gama da 'ya'yan gaba ɗaya. Ana jawo ta, kasan uwa da sai Allah, ana jawo ta sai ta yi turus a bakin rami. Fir'auna ce ko kina da magana? Ta ce ina da magana. Ce me magananki? Ta ce da Allah in aka kashe ni da ni da ɗiyana, ina son ka haɗa ƙasusuwan mu a rami ɗaya a rufe mu ciki. Sai ce za mu miki wannan alfama don kin daɗe kina bauta mana. To da aka jawo ta za a kawo ta, tunanin ɗan yaron nan na bayanta sai fara kuma gabanta yana faɗuwa. Kafin ta zo bakin rami gabanta na faɗuwa, tana tafiya a hankali, alaman dai za ta miƙa wuya ma Fir'auna. Sai ta ji ɗan jaririn ya jawo ya bubbuge bayan ta, ya ce ya umma. Sai ta yi haka, jariri da magana, ya ce mata ya umma ƙa'i wala ta khafi fa innaki alal haqq. Ya ce ya umma ki faɗa kawai, kar ki ja da baya, muna kan gaskiya. Kawai shikenan sai suka yi tambul suka faɗa cikin wutan gaba ɗaya. Manzon Allah ya ce na biyo kabarin su a daren Isra'i sai na je yana kamshin turaren aljanna. Allah ka samu cika da imani. To waɗannan duk ajiya ce ta Ubangiji subhanahu wataala. Shine ma'anar waje annas sama'a saqafan mahfuza. Wa hum an ayatiha mu'ridun. Amma su mushrikai da kafirai suna ta bijirewa ma Allah daga waɗannan manyan ayoyi. Shine mina shamsi wal qamari wan nujum. Suna bijirewa ga rana ga wata ga tauraru. Abinda zai baka mamaki, waɗannan rana da wata da tauraro ba su taɓa fashin fitowa ba.
Amma yau anguwanku an ɗauke wuta ko ba a ɗauke ba? An ɗauke. Kaga aikin na adam kenan. Haka ne? An ɗauke network na waya ko ba a ɗauke ba? Network ɗin ma na waya sai ka isko gashi kullum kana biyan kuɗi ana janka haraji, amma kullum sai an ɗauke. Amma aikin Allah ba ɗaya yake da aikin ɗan adam ba. Ita ma wutan NEPA muna roƙon Allah ya tsere mana da ita a cikin wannan ƙasa tamu. Ma'aikatan gidan wuta muna sane suna cikin damuwa su ma bisa ga abin da yake faruwa, su ma Allah ya taimake su. Allah ya nuna mana wutan nan ta dawo ta tsaya da kafafuwanta. Albarkan wannan wata na Ramadan. Allah ya ce suna bijirewa ga waɗannan manyan ayoyi na Allah. Ma'ana dai shi Allah fa kullum ka ɗaga kai sai ka isko wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidun. Allah ya ce wa huwa allazi khalaqa al-laila wan nahara. Allah nan dai shine wanda ya halicci dare da kuma rana, wa shamsa wal qamara, ya halicci rana da wata. Kullun dukkan ɗaya daga cikin waɗannan fi falakin yusabbihu, suna tafiya a cikin falakinsu. Ma'ana rana tana da hanyoyin da take tafiya a cikin sama, wata tana da hanyoyin da take tafiya a sama. Idan ka ji an ce wata ya yi zazzaɓi ko wata ta yi zazzaɓi, to za ka ga cewa me ke sa wata ta yi zazzaɓi? Suka ce a hanyar da take kaucewa sai ta faɗa hanyar rana, hasken rana ko yarin jayi nata kawai sai ta ɓace. Wakila suka ce a'a, ai da ranan da watan duk hanyoyin nasu saman teku yake, domin ita wannan tekun ta ruwa idan suna tafiya suna keta wannan zango, idan wata ta kauce ma hanyanta sai ta fada cikin tekun. Shine duk ran da wata ta yi zazzaɓi in ka diba in ta fara bayyana sai kaga ta yi bushi-bushi, ma'ana ta fito daga cikin ruwa ne yanzu ta koma kan hanyarta na asali. An fahimci wannan? To shine zaka ji kafirai, akwai su kafirai da muke maƙwabtaka da su can gida, in an yi kusufin wata zaka ji sun kwana suna kiɗa, suna cewa dan uwa ya kama dan uwa, ana sake shi. Wai rana ya kama wata, rana ya kama wata, shine dan uwa ya kama dan uwa. Na'am. To kaga wannan yana nuna maka hukunci na Ubangiji. Abinda zaka ƙara mamaki, wannan ashamsu wal qamar, wato akwai ban mamaki ciki. Ranan da Ibrahimul Mu'azzam dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati a ranan, to wata ta yi zazzaɓi, rana kai rana yayi zazzaɓi. Shine ake cewa ai ko rana ta san manya, yau dan manzon Allah ya rasu, dole shi ma ranan ma zazzaɓi ya kama ta. Sai annabi ya janye wannan. Annabi yakan gusar da mu kan duk abin da zai rikitar mana da tunani. Sai ce inna shamsa wal qamar ayatani min ayatillah la yanqasifani bi mauti ahadin min bani adam. Annabi ya ce da rana da wata ayoyi ne na Ubangiji, ba su rufewa don mutuwan wani cikin 'ya'yan adam. Kaga annabi ya gusar da wancan camfin da za a yi, sallallahu alaihi wasallam. Annabi abin da ya zo kenan a duniya ya kore mana duk wani tunani, ya mai da mu kan Allah, duk abin da ya samu kai da kawai daga Allah ne, sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To a nan ash-shamsu wal qamar, rana da wata, manya-manyan alamomi ne. Abin da zai baka mamaki, duk kullum fitowar nan da suke ba su taɓa fashi ba. A nan malaman tafsiri sun ɗan ja numfashi, suke cewa ai da ranan da watan ba su taɓa fashi ba sai ranan da wata, sai ranan da za a yi dare uku. Wace rana ne za a yi dare uku? Eh? Wace rana ne za a yi dare uku? Ai mun yi karatu a nan. To muka ce wace rana ne za a yi dare uku? Muka ce dare uku yana daga cikin manyan alamomin alkiyama. Yana daga cikin alamomi lokacin da za a zo a yi bautan Allah, a yi a ga rana ta ki fitowa. Rana in ta je tana sujada a ƙarƙashin al'arshin Allah sai ta dawo. Duk da wannan maganan gaskiya akwai ta cewa akai cewa rana tana zuwa ƙarƙashin al'arshi. A rana ba ta je ƙarƙashin al'arshi ba, domin tafiya ƙarƙashin al'arshi hijabai da ake ketawa kafin a kai wurin, to maganan ba ta da za ka ga da wuya ta zama ta yi alaƙa. Tana dai zuwa inda taka zuwa kawai shikenan, sai a bace bakin haka. Saboda ka san wasu maganganun malamai sun rubuta, akwai abubuwan da suke cewa za su yi muƙaddarat fuqaha, sai za mu kawo hukuncin da ko da abin ya zamo ya faru to ga yadda za a yi. Misali za ka ga ka san to wasu fuqaha'u su fiqihun suka sani ba su da ilmul falak. Ce misali idi da sallan idi da khusufi sai su haɗu rana ɗaya.
To ya za a yi idin? Za a je a yi koko sallan kusufi za a je a yi? Akar makalla, suna haɗuwa? Malamai suka ce ba su haɗuwa, saboda shi idi ba a yi ne sai 10 ga wata, watan sallah, sai kuma ƙarshen watan Ramadan ake idi. Shi ko kusufi yakan faru ne in ma tsakiyan wata, in ma saura kwana 2 wata ya ƙare. To kaga anan in ka ce za ka haɗa alaƙan, sai a ce ba zai ma yiwu ba. Shi ne su ulama falak suke cewa to ai alaƙan ba ta yiwuwa ne a ce a haɗa idi da kuma khusuf, salatul khusuf. To amma su fuqaha suna cewa ai shi Allah mai iko ne akan komi, ta iya yiwuwa hakan ya faru. To ala ayi hali da suka ce in hakan ya faru, to me za a fara gabatarwa? A yi sallan idi ne ko kuma a yi khusufi ne? Sun fitar da ahkam har da abin da ba a saran ma ya faru, sun kawo sun rubuta mana shi, saboda in ya faru ba sai an samu wani iskali ba. Allah ya ƙara musu rahama, Allah ya ƙara yadda da su. Na'am, to anan waɗannan ashamsu wal qamar manyan alamomi ne guda biyu manya. Wannan rana da wata ba su taɓa fashin fitowa ba tun da suke, amma ranar da waƙa'atul waqi'a ta faru da a yi dare uku, ba an yi dare uku, rana za ta je inda take zuwa ta roƙi Ubangiji, ta ce ya Allah, matafata fa yana da nisa, ko kallon ta ba a yi, ta yi ta yi ta yi a fita batunta. Sai an share dare uku, sai mala'ika Jibril da Mika'il sai su riko ƙahon rana sai su jawo ta. Idan suka jawo ta kawai shikenan, sai a zo da ita tsakiyar duniya. La haula wala quwwata. To abinda hadisin wato Hudhaifatul Yaman yake cewa, idan wannan ranar ta fito, ya ce a nan za ka ga ana ta tururuwa, gudu ake, ana zuwa gidan malamai, kafirai suna ce a ba su kalmar shahada. Ce ina, ai la tanfa'u nafsin imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khaira. Ai an rufe ƙofar tuba, don haka ko kai imani ko kar kai imani, waqa'atil waqi'a, jaffal qalam, alƙalamin har ya bushe. To kaga za a yi nadama ce wanda ba ta da amfani. To anan malaman mu suke cewa mu yi amfani da daman da muke da shi a yanzu mu tuba ga Allah, mu gaggauta tuba. Allah subhanahu wataala yana karɓan tuba, Allah yana farin ciki da mai tuba fiye da mutumin da ya ɗauko hayar raƙumi, kuma an san shi, an san gidansa da iyalansa. Hayar raƙumi fa ya ɗauka, ya ɗauko kayan zinari zai kai gari kaza. Yana cikin tafiya kawai sai raƙumi ya ɓace. Ya je ya ɗan huta ƙarƙashin wata itaciya, ko da ya falka bacci ya ɗauke shi, ko da ya tashi ya diba ba raƙumi, sai ya shiga damuwa. Ya shiga biɗar raƙumi, ya faɗa nan ya faɗa nan, har ya faɗa wani kwari, ya isko ga ruwa masu sanyi, sai ya sha ruwan. Da ya sha ruwa sai bacci ya sake ɗaukansa a wurin, bacci ya ɗaukai, bacci kuma ya nauyi. Ko da ya falka, falkawan saka ya buɗe ido kawai sai ga raƙumi kwance a gabansa, ga kayan zinarin da raƙumi ya ɗauko, babu abin da ya ɓace. Saboda farin cikinsa da ya ɗaga hannu sai ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Allah kai ne bawa, ni ne ubangiji. Malamai gaba ɗaya suna suka ce wannan bai yi laifi ba, domin ya yi kuskure ne saboda tsananin farin ciki. An gane wannan? Tsananin farin ciki ne kai shiga wannan. Har a wurin Allah ya yi idirahul madi. A nan akwai idirahul madi, tsallaka gona da iri, amma kuma Allah ba zai mai hukunci da wannan abin da ya ba. An fahimci wannan? Saboda farin ciki ne ya sa shi kan faɗawa kan wannan kuskuren. To sai aka ce Allah yana farin ciki da bawa da ya ɗaga hannu yana tuba fiye da mutumin nan da ya gane raƙuminsa a wannan lokacin. Kaga anan ya wajaba gare mu jama'a gaba ɗaya mu tashi tsaye mu tuba ga Allah tun kafin a kulle mana kofan tuba. Allah ka samu gama lafiya, Allah ka samu gama lafiya. To shine ne ce fi falakin yusabbihu, kowanne yana tafiya ne a cikin hanyarsa. Da rana da wata suna da hanyoyi, kuma kowa ba zai kauce ya faɗa hanyar kowa ba. Kamar kai ne da safe kawai sai ka ce wallahi yau da safe ko ina ganin abin mamaki yau. Menene? Ya ce kawai sai naga jirgin ƙasa ƙofar gidanmu ya biyo ya wuce, kuma ƙofar gidanku hanyar mota ne. Don Allah za a yarda da wannan magana? To kowace hanyar ta daban, don haka wannan hanyar wannan ba zai faɗa cikin wannan ba. Allah ya ce kowane yana tafiya ne akan falakinsa, ma'ana akan hanyarsa kenan. Na'am. To Allah ya ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khulda.
وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. كل نفس وإلينا ترجعون. وإذا رآك الذين كفروا إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي يذكر آلهتكم.
Waɗannan sadakoki a Alhaji Ɗahiru Bakin Silma da kuma Alhaji Ibrahim Haske, magungunan da suka aiko suna da yawa, sun aiko kwalaye ne na magunguna, kuma sun ce sun aiko ne a yi shiri ma wannan kwana 10 na ƙarshe. Don haka za a fito da waɗannan magunguna a rarraba su, wanda Allah ya sa ya samu to zai yi amfani da abin da ya yi, don kuma ci gaban da aka samu, kowane magani an rubuta duk yadda ake aiki da shi. Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan kasuwanci nasu Allah ya sa mishi albarka. Waɗannan kuɗaɗe da suka aiko da shi da iyalin shi, shi Alhaji Dahiru, muna roƙon Allah ya sanya albarka da alkhairi a ciki. Allah ka yaye mana dukkan damuwa, Allah ka amintar da mu ga dukkan al'amuranmu. Sa'annan bayan Allah da suka aiko da sadakoki suna neman addu'o'i, muna roƙon Allah ya san damuwoyin da suke ciki, Allah maɗaukakin sarki ya biya musu buƙatunsu na alkhairi, kurakuran kuma da ake ciki Allah ya yafe baki ɗaya. An ce hadda malam mai zabura. To mu malam mai zabura da muka sani akan kallon malam mai zabura ai ya rasu ko ya taso wani sabo ne aka samu? Gaskiya ne. Ai ya rasu. Yanzu an sake samu wani sabon malam mai zabura. To Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ka yi mana muwafaka. Ga kuma Hajiya Amina, ita ma tana godiya, jiya mun je tana godiya ga addu'o'in da ake mata, kuma jiki da sauƙi ƙwarai. Muna roƙo Allah ya ƙara mata lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Akwai sako daga shi Malam Shanwilu da kuma yar uwansa Hajiya Saratu, suna godiya ga bayan Allah da suke ta musu addu'a. To mu ma muna godiya, Allah ya ba Hajiya lafiya, sauran marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, Allah ka rufi asirin mu duniya da kiyama.
Sai tambayoyi.
Na'am. Na'am.
Wannan ce, assalamu alaikum. Ko ya halatta a yi diban wata ta hanyar ilimin falaki?
To fa. Na'am. Ya ce ko ya halatta a yi dubin wata ta hanyar ilimin falaki? Sai tuna mun da wata tambaya da wani ya yi gaban malam. Malam Sani Adadi ya je gaida malam. Sai wani yake ce masa, alaga ta malam, wai me hukuncin ilimin bugun ƙasa? Ga Malam Sani Adadi zaune, sai malam ya ce, Yakubu, amsa masa bayani. Na ce, alaji kan malam, an yi ban san amsan ba. Allah ya gafarta, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya, Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. Na'am, game da diban wata ta ilmul falak, malamai sun tattauna akan wannan matsala. Akwai hadisai da suka zo cewa ba a diba wata ta ilimin falaki, sai dai a diba wata da ido kawai zahiri. An gane wannan? Ko a diba wata ta ɓangaren lissafi. Shine manzo Allah yake cewa waton sumu li ru'yatihi wa afdiru li ru'yatihi fa in gumma alaikum to fa akmilu. Idan watan ya rufe to ku cika lissafi. To wani abin al'ajabi jama'a, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi sai a yau muke ta gano hasken abin. Iyayenmu ko da suka bar duniya sun yi nisa wajen ba su ɗaukan azumi sai sun ga wata. Musamman ni mahaifinmu wani kuduwa ne, su biyu muka sani a Bauchi, da wani malami da ya rasu, shi ma malamin nan gabas da Bauchi ke, Allah ya karɓe shi. Wani malami da ake cewa malam na Jitar, Allah ya ji kansu da rahama. Sai kuma shi malam namu, su ne waɗanda ba su yadda su ɗauki azumi ba sai sun ga wata, kuma ba su ajiyewa sai sun ga wata, kuma gwamnati ta kasa komi da su. Ashe kai abin yana damun gwamnati. Bayan wancan malamin na Jitar ya rasu, sai ɗansa ya hau idi, sai aka kama shi sai gidan yari. Mu ma malam namu yana rasuwa, sai shi mai martaba sarki sai ya aiko da dogare da jami'an tsaro cewa a gaya ma na'ibin malam, idin nan fa da malam yake hau su ba su so ne, amma malam malam ne, don haka malam ya tafi yanzu, shi na'ibi kare kuskure hawan nan idin. Daga nan kuma aka yanke wannan alaka, shi kenan tafiya ta tafi. Wallahi jama'a ba mu gane ɗaukan azumi sai an ga wata da ajiye sai an ga wata da ilmul falak suke amfani ba sai a yanzu. Ya nuna mana ashe abin da suka riƙe suka cika kansa to ilimi ne ba jahilci ba ne. Ina fata an gane wannan. Sai Allah maɗaukakin sarki ya sa duniya yau tana ta fitowa daga wancan inda aka fito, tana ta samun haske. Sai ga a yau Allah maɗaukakin sarki yana nuna mana ta yaya ake ƙyanƙyashe wata, ta yaya wata yake fitowa, Ta yaya kuma ake iya nuna shi har a samu a gan shi? An fahimci wannan? A yanzu maganar da muke ciki, malaman duniya sun haɗu, sun yi ijima'i, sun haɗu gaba ɗaya cewa ya halatta a yi amfani da ilimin falaki akan diba wata. Wannan malamai sun tabbatar da haka, saboda shi ilimin falaki ilimi ne da Alkur'ani ya zo da shi, ilimi ne da ya tabbata. Misali, bari an ba da misali kaɗan. Watan mu na bana, wannan wata da muke cikinsa, idan muka kalli ran da aka ce an ga wata, a nan sashinmu ido bai isa ya ga wannan watan ba, sai dai na'ura. Amma kuma ku ji abin mamaki, a lokacin an haifi watan, amma bai wuce awa 8 ba da kyankyashe shi da fitowansa. Don haka da ya fito bai wuce minti 47 zuwa da 8 ba. An fahimta? To in dai wata zai tsaya minti 47 da 8, ido bai isa ya gan shi ba, amma in akwai na'ura za a iya ganin sa, saboda lokacin sabon kyankyashewa ne. An gane karatun? To kuma a wannan lokacin dai in ka sake bin lissafin, sai a nuna maka shi fa wannan wata na Ramadana kwana 30 zai, ba kwana 29 zai ba. An fahimci wannan? In dai magana a ji a diba shi ne da ido, don kwana 29 ba idon da ya isa ya gan shi, wallahi al'azim. Kuma wannan ilimi ne ya tabbatar da haka. Ƙasar Saudiya su har su ma kai ƙarshen matsalan gaba ɗaya, 30 ɗin za su yi. Kaga shi kenan. To kaga anan ilmul falak su sun yadda da wannan ilimin, kuma malaman duniya sun ga yiwuwan a wannan karnin ya halatta a yi amfani da wannan ilimi. Saboda me? Saboda akwai ilimoma da yawa da Qur'ani da hadisi bai san su ba, amma a yau sun bayyana. Ga su wayoyi duk muna riƙewa, babu ayan da ta maka fatawan ka riƙe waya, amma gashi ka yadda ka riƙe waya. Ba ayan da ta maka fatawan ka ɗaura agogo, kuma ka yadda ka ɗaura. Ba ayan da ta maka fatawan ka sa fanka a ɗakin ka, gashi ka yadda da wannan. Kaga wannan duk ilimoma ne na ci gaban zamani. Ka yadda ka yi amfani da wasu, wasu kuma baka yadda ka yi amfani. To kaga akwai ƙalubale kenan. Wannan shine abubuwan da bincike na zamani ya nuna mana. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Jama'a, dan yi to lokacin namu ya dan kure. Na so muna da wani hamshakin malamin falaki a wannan wuri, yana zaune nan, wanda shine fardun fi fannihi a wannan jiha ta Zamfara, shine Alƙadi Malam Almustafa Balarabi. Ga lokacin namu ya tai, amma muna da minti 1 zuwa 2. Allah malam a dan ce mana wani abu akan wannan fatawa. Karamakumullah. Na'am, na'am, amin ya rabbul alamin, amin, amin. Minti 1 zuwa 2 saboda lokacin ya shiga. Na'am, na'am, to, na'am.
Malam ya gama bayani.
Na'am.
Na dai ɗan ƙarin bayani.
Na'am.
Muna da arba'atul mazahib na sunna.
Na'am.
Malikiya, Shafi'iyya ko Hanbaliya da
Na'am. Hanafiya.
Hanafiya.
Na'am.
Idan muka kalli mazhaba Shafi'iyya, za a ga su ko shi abin da ilmin falak ya zo da shi, shi ne suke amfani da shi game da ganin wata. Saboda suna cewa ilmul falak shahadatul qat'i ce. Akwai shahadatul zanni, akwai shahadatul qat'i. Shahadatul zanni ga ganin wata na azumi, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa amfani da ita kawai gani. In mutane sun gani to sun gani. Shahada ce zanni, ana tsammanin waɗannan mutane sun ga abin nan, ko sun gani ko ba su gani ba. Jama'a mustafida ko kuma shaidun mutum biyu adalai. Amma su Shafi'a sun ɗauka ilmul falak ga ganin wata shahada ce kaɗi, don lissahi ne ake biye da shi, kuma lissahin nan bai saɓawa. Ko da wanda bai ɗauka ba, shi ma lissahin shaka zai tsaya. Watan daga ran da aka ce watan Almuharram ya tsaya, idan ka ƙirga shi zuwa kwana 236, ran da bakwai a duniya ana tashi da azumin watan Ramadan. Kuma bai saba ko yau shekara nawa aka yi. Ko kai ka ki ɗauka, wagga ka ce baka ɗauka ba yanzu, kai ma sai ka kai wannan kwanakin. Sannan in ka ƙirga wannan wajaba, malaman suke ce mashi kun fayakun, adadin kun fayakun ne, kalmar kun fayakun. In ka lissa su ga sabi, za ka ga sun baka 236, ran da bakwai duniya ana tashi da azumi. Saboda haka mazhaba ta Shafi'a suka ce a'a, su kai tsaye ilmul falak shi suke amfani da shi, ba wai tun yanzu ba, ba tun gane ga na'urar ta yanzu ba.
Bari mu tsaya na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Alhaji Bello ya addu'a.